ذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من تيه وذنب، يشتت من سواد الحزن حتى يعيد القلب حيا بعد كربي. ولي بذكرك يا ربي ضياء.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku barka da sake shigowa cikin wannan shiri namu na Zikiri Garkuwar Musulmi, wanda idan ba a manta ba muna gabatar da shiri ne na musamman game da aikin hajji da umara, wanda muka yi wa take da suna Hajji Ibadar Musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓa mana. Yau gashi kun ga mun shiga cikin harami tsindin. Insha Allahu muna fatan za mu yi bayani kamar yadda muka ce na abubuwan da muka tattauna musamman na aikin umara kafin mu zo mu yi bayanin aikin hajji a aikace. To abu na farko, kamar yadda kuke gani, wannan shine shigan da ake son a ga kowane Alhaji namiji wanda zai je ya sauke wannan aiki na umara da ainihin wato hajji. To amma yanzu za mu gwada mana yaya ake sanya wannan ihrami insha Allahu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Kamar yadda kuke gani, wato waɗannan zannuwa ne ainihin wato guda ainihin biyu. Akwai wanda ake yafawa wannan kamar yadda kuka gani, akwai kuma wanda ake ainihin wato ɗaurawa a matsayin kwarjalle, izar kenan, wannan da kuke gani. To duk wanda yake niyan ɗaukan ihrami, mun yi bayani a darussan da suka gabata, idan ya iso miƙati, kuma mun yi bayani cewa waɗannan mawaƙitin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ayyana. Ɗaya daga cikin abubuwan da kaɗai ba mu ambata ba shine ga wanda hanyansu gaba ɗaya zai bauɗewa inda miƙati yake har sai sun shigo Jidda. To a irin wannan hali sai aka ce sai su ɗauki wato kaman bearing na abin da zai yi equating hanyar da za su wuce da ainihin wato miƙati. Ɗauki alal misali, a yi haƙuri tunda wurare mabambanta muke rayuwa a duniya a yau, zan yi kwatance ne da inda nake rayuwa, kaga kuma iya waɗanda suka san wajajen ne za su iya fahimta. Kaddara alal misali mutum ne zai taho ainihin wato birnin Zaria daga ainihin wato ƙauyaku da suke kewaye da shi irin su Kano, zai shigo ya zo ya ainihin wato aikin hajji ko umara. To idan ya taho sai ainihin wato ya kasance akwai inda za aka ajiye a matsayin miƙati ga duk wanda zai shigo daga ƙauyen Kano ya shigo Zaria, ya shigo birnin Zaria, zai tsaya ya ɗauki harama. Alal misali bari mu ce kamar mun ban su a ko dai a ce Tashan Yari ko kuma ainihin wato a Zaɓi, ko kuma sun ƙara shigowa a ce Dogarawa misali. To kaga wanda zai shigo ta nan, to ga inda aka ajiye a matsayin miƙatin. To sai ya zan wani kuma tafiyan shi ya taho ne daga Jos zai shigo Zaria, kaga gaba ɗaya hanyar shi ya bauɗe daga waɗannan wurare da muka ambata. To amma idan ya taho daga hanyar Jos, akwai wuraren da watakila in ya kai zai iya aligning kansa cewa to ina ganin daga nan in aka tafi a tsaye zai yi daidai da ainihin wato Tashan Yari ɗin ko ainihin wato Zaɓi ɗin ko Dogarawa ɗin. To in ya kai irin wannan wajen a hanyar shi, to shi ma aka ce sai ya tsaya, sai ya yi kiyasi, sai ya ɗauki miƙati. Allah ya sa jama'a an fahimta, ya ɗauki haramansa a matsayin nan ne miƙatinsa. Alal misali wanda ya taho kamar yadda muka ce daga Jos, mutum ya iso ainihin wato Saminaka, ya taho ya iso Fambeguwa, daga nan ya ƙara tahowa ya zo inda ake cewa ainihin a Zuntu, ko kuma garin da yake gaba wanda zai iya kama hanya kai tsaye da zai kawo shi ainihin wato a Tashan Yari ɗin. To kaga sai ɗauka a cewa to ya yi ƙiyasin wannan waje, Dutsen Wai kenan, Ya zama mushi wurin da zai ɗauki miƙati equivalent to Tashan Yari misali. Ko kuma in ya ƙaro ya taho gaba, ya zo kamar nan wuraren Mai Gana ko ka ce Tudun Sebu, nan kuma ya yi ƙiyasinsa da ainihin wato Zaɓi. Misali ne duk waɗannan. Ko kuma a ce in ya gangaro ya ƙara tahowa ya iso Dakace, ya yi ƙiyasin nan a matsayin inda zai ɗauka a matsayin Dogarawa ko wani abu makamancin haka. To wannan shine abin da kawai kamata mu sani. To a kaddara dai kai ka zo miƙatin ku, masha Allah, babu wani iskaliya. In ka taho ta nahiyar Madina, ka tsaya ainihin wato Zulhulaifa. In ka taho daga nahiyar Yaman, afuwan Sham, ka tsaya a Juhfa, wanda mun riga mun bayani illan da ke ciki. Da haka wanda zai biyo ta nan, musamman mu 'yan nan Afirka, ka sanya ihraminka daga garinku ko daga airport ɗin garinku kafin ka ainihin wato iso wajen. Ka taho daga yankin su ainihin wato Iraki, ka tsaya su a Qarnul Manazil. Ka taho daga ainihin wato su Najad, ka tsaya a Zatu Irqin. In ka taho daga su Yaman, ka tsaya a Yalamlam da sauransu. To kayi yanzu a kaddara kayi wanka, ka yanke farce, ka aske gashin hammata da gashin mara. To ku kiyaye, ban yi magana game da gashin gemu ba, saboda wannan sanannen abu ne, sunna ce, shari'a ta ce namiji ya bar gemu. Da haka kakkai tunanin zaka zo nan ka aske gemu, ka yi saɓon Allah. Kuma kakka manta ibada ka zo yi, kada kuma ka fara da saɓon Allah. Da haka ana barin gemu, sai dai ka taje shi, ka shafa mishi turare. To ka yi wanka kamar yadda muka ce, wankan ka na gayu, ka haɗa da na ibada, ka shafa mai in kana buƙata, ka shafa turare a jikinka. Waɗannan kayan harami, tufafin guda biyu, ba a son mutum ya taɓa su da turare, ku kiyaye. Da haka ko da daga Maiduguri kake, ba za ka turara su ba. Su ne iyayen ƙanshi kenan ko? Allah ya sa mu dace. To bayan ka kammala shirya kanka, ka cire duk wani kaya ɗinkakku irin waɗannan da nake sanye da su, duk za ka cire su. To sai ka zo yanzu sai ka ainihin wato sanya waɗannan guda biyu. To a karan farko idan ka zo za ka sanya shi izar ɗin, kwarjallen, ku kiyaye. Yayin da ka zo ba za ka ɗaura shi irin ɗauri da ake yi wa zanin mata ba, saboda wannan yana matse kafafu. Ka san mata su 'yan ado ne, da haka kafafunsu a mammatse yake saboda tafiyansu HHS ne na ainihin wato gayu. Amma kai yanzu ibada za ka yi, ana son ka samar ma kanka da alawus wanda in ta kama ka yi gudu za ka iya buɗe kafa babu wani iskaliya. Shi yasa sai an nuna wa mutum yadda zai irin wannan ɗauri. Yayin da ka zo ana son ka haɗe bakin ainihin wato shi zanin izar ɗin a hannunka na dama haka. To kana da ɗayan zaɓi biyu: ko dai ka kawo bakin ya haɗe da ainihin wato kwankwasonka a nan, sai ka riƙe bakin shi izar ɗin, kwarjallen kenan, sannan ka buɗa su, sai ka taho da shi haka. Kun gani? Kun ga an rage mai tsayi, sai ka taho da shi ta gaba haka. An fahimta ko? To daga nan yanzu sai ka murɗe, ka ɗaure su a ainihin wato kwankwason naka. Shi yasa ake ce mashi izar ɗin, wato wanda aka ɗaure a kunguru ko Kwankwaso. To kaga in kai haka, insha Allah wannan yanzu to mahadi ka ture, ba zai warware ba daga nan sama. Sannan daga ƙasa kuma kaga kana da daman ka iya buɗe kafanka. Na ɗaya dai ba zai bayyana al'auranka ba, sannan na biyu kana buƙatan ka buɗe kafa kai tafiya ko kai sauri, kana da wannan dama. To haka ake ɗaurawa. In kuma ba haka ba, kana da zaɓin yayin da ka zo sadda ka haɗe su daga ainihin wato can, ka taho da wannan ɗin gaba ɗaya wato haka. An fahimta ko? Sai ka sake naɗo wannan ya sake dawowa nan, shi ma duk ɗaya. Sai ka ɗaure wato saman kamar yadda muka ambata a haka. To kaga wannan shi ma masha Allah babu wani iskaliya. Duk yadda kake buƙata, tsuguno za ka yi, miƙewa ne, to kana da daman wannan zai rufe maka al'auranka ba tare da ya bayyana ba, kuma za ka iya ainihin wato a naɗe shi a jiki ba tare da ya warware ba. To ka kulle wannan kenan. To shi kuma wannan da ake yafawa, shi ma sai ka ɗauko shi, sai ka ainihin wato yafa a kafaɗinka haka. To wannan shi kenan. Akwai waɗanda za ka ga suna da wasu 'yan allura haka ko wani abun makale, sai su kulle wato wuyan haka. Wasu kuma sai ainihin wato ɗora shi akan kafaɗa gwargwado yadda ya sawwaƙan maka. Almuhim dai ka rufe jikinka kamar yadda ka ga muka ainihin wato rufe jiki a haka. To.
To daga wannan shikenan ka gama sanya ihrami. Sai mu kaddara yanzu kamar yadda muka ce ka iso ɗakin Ka'aba. Bari mu ɗan kwatanta wannan a matsayin Ka'aba. Nan mu kaddara shine ainihin wato bakin Hajarul Aswad. Yayin da ka shigo cikin masallacin ka yi azkar ɗin da duk muka ce, to kana da dama sai ka zo ka zira kanka a nan ka sumbaci dutsen. Idan baka iya kaiwa gare shi ba, ka saka hannu ka shafo dutsen ka sumbaci hannun. Idan kuma daga nesa ne can, sai ka nuna kai ka ce Allahu Akbar. To shikenan sai ka fara. To idan ka zo za ka fara, kamar yadda muka ce, a matsayin ka kai namiji sai kai abin da ake cewa idbat. Nan ma kana iya sa pin ɗinka sai ka kulle shi a haka, ko kuma ka ainihin wato ɗora shi akan kafaɗanka haka gwargwado yadda zai sauwaƙan maka, sai ka fara sassarfa. To kana yi kana ainihin wato azkar da ambatan Allah, kana kewayawa kusurwan Ka'aba ɗin baki ɗaya. Amma yayin da kake zuwa ba surutu za ka rinka yi ba, ba hayaniya ba. Ba laifi ka ga wani ɗan uwanka ka gaisa da shi, sai ka rinka yin addu'o'i. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana, musamman ka zo na ƙarshe. Daga nan kuma kana subhanallah, la ilaha illallah, anjaza wa'ada wa nasara abda, la hawla wala quwwata illa billah, astaghfirullah alazim, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarham. Duk abin da ya sawwaka na addu'a ka karanta. Kana zuwa nan kusurwan da daga shi sai na Hajarul Aswad, to wannan rukunin shi ake cewa rukunul yamani. Idan ka zo wucewa babu laifi ka shafa, ba a tsayawa a wani ɓata lokaci, kawai shafawa ne. To da zagon ka zo fuskan ƙarshe ɗin nan sai ka fara rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanata wa qina azaban nar. To da wannan sassarfan da shi za ka yi na farko kamar yadda muka ce har ka dawo ka sake shafawa, ko ka yi daga hannu kai kabbara, ka yi na biyu, ka yi na uku. Kana kammala na uku, to sai ka mai da ainihin wato hannunka, sai ka ƙara rufe jikinka gaba ɗaya. To da wannan shine ainihin wato za ka ƙarasa sauran guda huɗu ɗin. To yayin da ka kammala ɗin nan yanzu ka zo, to sai ka zo bayan makamu Ibrahim, kana mai fuskantar Ka'aba ɗin, sai ka yi nafila. Idan saboda yawan jama'a babu daman tsayuwa a nan, kana iya komawa duk inda ya sawwaka cikin masallaci, kana iya komawa can bayan cikin masallaci ma, sai ka ainihin wato kallo makam Ibrahim ɗin, ka yi nafilar ka raka'a biyu. Ka ƙare nafilan ka, ka sallame, sai ka zo ga famfuna nan bakin ruwa na Zamzam ko ta ko ina a cikin masallacin. Sai ka zo ka samu inda ruwan Zamzam yake, ka yi addu'a, ka yi niyya kyakkyawa, ka sha ruwan Zamzam. In kana fama da wani lalura ko wani cuta ne, kana son Allah ya kawo maka sauƙi, ka roƙi Allah, ka watsa a jikinka, ka shafa. Ka kammala wannan, to sai ka tafi zuwa mas'a inda ake sa'ayi. Za ka shiga ta cikin masallaci, ka fara daga ainihin wato Safa kamar yadda muka ambata. Kaddara yanzu nan ka hau kan dutsen Safa, sai ka kallo ɗakin Ka'aba, ka ɗaga hannu, kai kabbara, kai addu'o'i, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kamar yadda muka yi bayani har ila yau. Kana gamawa, to sai ka fara gangarawa kana tafiya Marwa. To da ka zo inda alaman koren fitilla yake, to nan ma sai ka yi sassarfa har ka wuce, ka zo na biyun. Daga na biyun shi ma sai ka ƙarasa tafiya, ka zo ka dire akan Marwa. To nan kaddara ka zo kan Marwa, sai ka ƙara juyowa ka kallo ɗakin Ka'aba, ka ɗaga hannu, kai kabbara, kai waɗannan ambatan Allah da zikirori da addu'o'i, sannan ka ƙara gangarowa. To a halin zuwa da dawowan shi ma addu'o'i za ka yi ta yi. Wannan wuraren sassarfa muna ƙara maimaitawa ga maza ne ban da mata. Su mata za su ci gaba da tafiyarsu a addi. To ka zo Marwa ɗaya, ka koma biyu, za ka ƙare na bakwai akan Marwa. To yayin da ka ƙare, abu ɗaya rage maka yanzu ka ƙare umaranka, shine ainihin wato aski ko saisayi. To idan ka zo shi wannan askin, kana iya tafiya ma masaukinka ne, inda ya sawwaka ne, ko ina ne, sai ka je ka zauna ka yi askinka, ka ainihin wato ƙare a umaranka. To a matsayinka na mai tamattu'i, kana yin wannan askin, shikenan sai ka cire waɗannan kayan ihrami wanda ka sanya, sai ka koma cikin kayanka na gida. Ka ainihin wato hallale kanka kenan. Shine sai ka jira yanzu sai ranar tarwiya, sai ka sake mai da ihraminka a bisa suran da muka yi bayani, wanda shine za mu zo mu yi bayani a darasi mai gabatowa insha Allahu, yaya ake ainihin wato ɗaukan niyan talbiyan Tarwiya ranar za a fara aikin hajji kenan. Kai da kake kirani kuma ba za ka cire waɗannan kayan ba, suna nan a jikinka. Kar ku manta, muna ƙara maimaitawa, sharaɗin kirani dama da za ku taho daga garinku ka koro dabban ainihin wato a hadayanka. A sannan kuma ba za ka warware wannan ihramin ba, za ka ci gaba da zama a cikinsu har ranan da za a yi tarwiya, ranar 8 ga watan Zulhijja. Sannan kuma abu na uku shine wannan sa'ayi da ake yi tsakanin Safa da Marwa. Idan ka yi shi lokacin umara, to ba za ka yi shi ba lokacin aikin hajji. In ba ka yi shi ba lokacin umara, to ranar aikin hajji dole ne ka yi. Amma shi mai tamattu'i, kamar yadda ya yi ɗin nan a wajen umara, to ranar aikin hajji shi ma Allah ya dawo da mu lafiya zai kuma yi. Ka ji bambancin kenan. Mai ifradi shi kuwa sai mu haɗa a darasi na gaba, domin a nan ne shi zai fara nashi aikin na aikin hajji. Ina fatan yan uwa masu albarka, bayanan duk da muka yi sun ainihin wato amsa mana abubuwan da muka yi alkawari cewa za mu gwada mana su a aikace, kuma sun ƙara fito mana da ainihin wato wasu abubuwa. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Yan uwa masu albarka, za mu je hutun rabin lokaci, sai a jiraye mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لبيك. اللهم لبيك، لبيك لا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa salatu wassalamu ala Rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake dawowa a rabin shiri na wannan gabatarwa ko kuma shiri na musamman da muke yi game da abin da ya shafi hajji da umara, wanda muka yi wa take da hajji ibadar musulmi. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, mun karkare bayani game da yadda a sifan sanya ihrami yake da kuma cikakken aikin umara a aikace, har zuwa abu na ƙarshe wanda mai umara zai yi, shine aski ko saisaye gwargwado yadda muka yi bayani. Idan an kusa kaiwa ranakun aikin hajjin, to abin da ya fi dacewa shine mutum ya ainihin wato yi saisaye, saboda a samu ragowan gashi wanda mutum zai aske na ainihin wato ƙwaryan molo ko taltal a cikin ayyuka na hajji insha Allah. Da fatan Allah Ubangiji ya samu dace. Kai tsaye yanzu za mu fara bayani a gaban abin da ya danganci ayyuka na ainihin wato hajji. A cikin waɗannan kwanaki da mai tamattu'i zai yi bayan ya warware ihraminsa na umara da ya gabatar, zai sanya kayan shi ne na yau da kullum, ya ci gaba da mu'amalan shi kaman mazauni gari, wato kaman ɗan gari. Yanzu babu wani hukunci da yake a kansa na ainihin wato a iyaka na abin da zai yi da abubuwan da ba zai yi ba. Yana iya ci gaba da sauya kayan da yake sa, kaya ne irin na garinsu, yana iya sanya hula a kansa, yana iya sanya ainihin wato turare a jikinsa. Kamar dai da daga ƙarshe za mu yi bayanin abubuwan da ihrami ke hanawa, da abubuwan da babu laifi ana iya yi, da abubuwan da in mutum ya yi da ganganci menene kafara, da kuma abubuwan da in mutum ya yi da kuskure yaya zai yi. Duk za mu kawo waɗannan daga bisani insha Allahu. To yanzu sai mu kaddara an wayi gari, yanzu muna yau ranar 8 ga watan Zulhijja. To a yau ake fara wato shirye-shirye da kuma kaiwa da komowa na abin da ya danganci aikin hajji. Wannan ranar ita ce ranar da ake fara hidindimun aikin hajji. Da haka wanda ya zo da niyan aikin tamattu'i na hajji, ya gama warware ihraminsa bayan kammala umaransa, a yau zai sake mai da ihramin a bisa yanayin yadda muka sifanta a darasin da ya gabata, cewa zai sa waɗannan zannuwa guda biyu farare da kuma ainihin wato ka'idan yin wanka da shafa mai a jiki ko turare gwargwadon abin da yake buƙata kafin ya sanya ihramin. To zai mai da kayan ihraminsa a yau.
Kuma zai maida ne daga inda yake zaune, wato hotel ɗinsa ko inda ya samu kansa, daga nan ne zai wanka ya maida, babu batun kuma sai ya sake komawa miƙati. Wanda yake kirani dama shi yana cikin ihrami ne, bai warware ba. Kun tuna mun yi wannan bayanin ko? Da haka shi daga cikin wannan ihramin nasa zai fita, sai a kama tafiya ainihin wato Muna. A yau ne wanda shi kuma zai yi ifradi, to kai tsaye zai shiga nashi haraman daga miƙati na garinsu da ya taho, ko daga garin da yake zaune idan yana rayuwa ne a wajen ko kuma a bayan miƙati, ma'ana yana kusa da garin Makka ko ainihin wato inda yake ya baiwa miƙati baya, nan ne inda yake rayuwa. Yila mutumin ainihin wato a yankin Muna ɗin ne, ko mutumin cikin garin Makka, ko wani waje makamancin haka, in dai ba sai ya shigo ta miƙati ba, to a yau shi ma zai yi shirin sanya ihraminsa domin yin ifradi. Shi kuma mai ifradi, daga cikin abin da ya ainihin wato bambanta shi da sauran shine duk abubuwan da mai aikin hajji yake yi zai aikata banda yanka na ainihin wato hadaya. To wannan yankan da dama wasu shi suke son ya ragu a cikin abin da za su yi, ko don saboda kyashin kashe kuɗi, ko ganin cewa asara ne, Allah ya kiyaye, sai mutum ya ainihin wato ce shi ifradi zai yi. Ka'ida dama duk wanda ya tamattu ya hada da hajji zai yi yanka, wanda ya kira ni dama shi da abin yankan shi ma ya taho. To shi mai ifradi yanka ya fada a kansa, shi ba zai yi yanka ba. Ina fatan an gane. To wasu siyasa suke son su yi ifradin nan, amma kamar yadda muka yi bayani, gaskiya in ba wani dalili ne ya kure wa mutum sai irin yau ɗin nan ya iso ba, to manzon Allah ya ce umara ta shiga cikin hajji har abada. Da haka kuskure ne mutum ya yi aikin hajji ba tare da ya yi wato ya umara ba. Allahumma sai mai uzuri ko mai lalura, wanda za mu ci gaba da yin bayani. Wasu ma sai ranar gobe 9 ga watan Zulhijja suke isowa. To da haka shi a lokaci ya kure masa, dole sai dai aikin hajjin ifradi. To yayin da aka gama wannan shiri, sai a saurari wayewan gari. To akwai wata matsala da za mu zo mu tattauna insha Allahu a can gaba, batu game da wasu lokutan da ake baiwa wasu alhazai masu uzuri cewa su yi gaba wajen yin wani aiki kafin lokacin da asali shari'a ta ainihin wato tsara. Ina hukuncin wannan? Na yi marmaza na kawo wannan ne domin ina sane da wasu malamai da ainihin wato tasahulancinsu ta kai matakin duk wani abu na aikin hajji to suna ƙoƙarin su nuna cewa ba komai, ana iya yin shi kawai yadda aka ga dama, a bisa ka'idan ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, millata abikum Ibrahim wa sammakum almuslimina min qablu wa fi hadha. Haka ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, if'al wala haraj, da haka suka kawo cewa duk abin da ma kai ko ya ka birkice shi ba komai, ai shari'a mai sauƙi ce, ai manzo Allah ya ce ka yi ba komai. To gaskiya wannan muna jan hankalin alhazai su yi taka tsantsan da irin waɗannan malaman. Gaba gare su akwai wani babban profesa da ake kira Salmanul Auda, Allah ya gafarta mishi kurakuran shi, shiryar da shi. Su ne suka yi gaba a kan irin wannan ainihin wato fatawowi, har littafi yake da shi musamman ya rubuta, ya sa wa littafin If'al wala Haraj. Ya samu waɗanda suka mara mishi baya akan waɗannan ra'ayoyin. Da haka komai na sifan aikin hajji sun birkice shi a bisa duban cewa wai ai yanzu jama'a an yi yawa, da haka akwai sauƙi. A bisa kuma ka'ida duk wani abu na lalura to ana kaddarawa ne a bisa kaddarawan shi. Babu shakka shari'ar musulunci ta lura da halin tsaffi, ta lura da halin yara ƙanana, ta lura da halin mata. Waɗannan dangin mutane uku masu lalura, sai kuma masu rashin lafiya, shari'ar musulunci ta lura da su. Dan tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ake cika wajen aikin hajji, a cika a batse makil, ba wai zamani yau ba ne jama'a, ku kiyaye. Sai sa ku karanta hadisin Jabiru a cikin Muslim, haka ya ba da labari ya ce kharajna minal Madina, mun fito daga garin Madina, tun da muka fito mutane suka yi ta ainihin wato cincirindo suna dafifi. Ya ce duk inda ka kalla, in ka kalli gaba mutane ne iya ganinka, in ka kalli baya mutane ne iya ganinka, dama mutane ne iya ganinka, ɗaya ɓangaren mutane ne iya ganinka. Da haka ba wai sai wannan zamanin ne mutane ke ci gaba, dama sifar aikin hajji da haka ainihin wato take da wannan shakali na cikan jama'a. Da haka ba zai yiwu a jirkitar da abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo su a bisa tsari ba, wani ya ce ai saboda yawa ana neman wa mutane sauƙi, da haka a jujjuya komai. Da haka alhazai ku Ku kiyaye wannan ibada, kamar yadda muka ji tun farko, rukuni ce daga cikin rukunan addinin Musulunci, kuma ba abin da Allah bai aiko manzon Allah ya bayani yadda za a yi ba. To a tsaya bisa wannan tsari, a tsaya bisa wannan bayani. Da haka bayanan da mu za mu yi a bisa yadda ya dace ne da hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi yasa malamai ba su kasa a gwiwa ba, rubuce-rubuce suke yi game da sifatu alhajj wal manasik, hajjatun nabi sallallahu alaihi wa sallam, sifan aikin hajji da sauran ayyukan ibadoji da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sannan yaya sifar hajjin manzon Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da haka daga riwa waye, to sai a fara dafifi, ana tafiya baki ɗaya, ana wucewa Mina. To abin da yasa ne wancan ishara shine kafin wayewan garin, saboda wannan cikowan, to shari'a ta ba da dama da tsaffi da mata da masu lalura marasa lafiya da ainihin wato yara ƙanana, babu laifi in su an fara fita da su tun cikin dare. Allah ya sa kun fahimci bayanan yanzu. Su yanzu shari'a ta ba su dama a fita da su cikin dare domin kada ainihin wato cikowa ya ƙara musu lalura a bisa laluran da suke a kai na tsufa ko rauni ko ainihin wato wani abu makamancin haka. To amma abin da yake faruwa shine wancan fatawa da waɗannan malamai suke badawa sai yake buɗe kafa ga kowa ma, sai suke su ma fita daga da daddaren, cewa ai malamai sun ce ai ba komai an fita da daddaren saboda mutane na da yawa. To me ya faru? Wannan yawa da ake cewa ana yi in gari ya waye, sai kuma aka koma ana yin shi cikin daren ma. Kaga me aka yi kenan? Da haka wannan ainihin wato a fatawa shi yasa ake ganin kuskuren wannan fatawan. Da haka idan aka sake ciko, aka ƙara takura matan da yaran da tsaffin da masu laluran cikin daren, kaga ba su samu sauƙin ba kenan. Da haka waɗanda ba su da wannan laluran su za su bari sai gari ya waye. Wannan ranan shi ake cewa yawmu tarwiya. Tarwiya malamai suka ce daga ainihin wato wani ɗabi'a ne na Larabawa na shayar da alhazai ruwa da suke yi a wannan ranan. Da haka ake kiran wannan ranan ranan shayar da alhazai ruwa. Kuma za ka ga alhamdulillah akwai bayan Allah da har yau ba su gushe ba suna wannan ƙoƙarin. A zamanance abin sun ƙara ƙawata shi, wasu akan hanyoyi sun aje wasu ainihin dispensers wanda za ka ga akwai ruwa da ake sha a kan hanya, wasu suna zuwa da shi bottle water a motoci masu sanyi ƙwarai da gaske, da duk abin da kowa ke iya yi, kowa na neman ladan shi ne a wajen Allah. Allah ka sa mu dace. Da haka gari ya waye, mutum ya sanya ihraminsa kamar yadda muka yi bayani. Idan mai kirani ne dama yana tare da shi, wanda lokaci ya ƙure masa sai ranar zai shigo, a haka dama shi zai ƙetaro miƙati, ko shi ma daga garinsu ko daga yankin inda yake, in a cikin Makka ne shi ma sai ya sanya, sai an yi wato gaba ɗaya a ranka ya gaba ɗaya. Ku kiyaye jama'a, sai a ranka ya a wuce Muna. To Muna ɗin daga Makka wuri ne da zaka ga alhazai har a ƙasa ana iya zuwa, amma akwai tazara babu shakka. Wasu na hawa abun hawa, yanzu ma sun yi tsari masu kyau wanda har jirgin ƙasa akwai waɗanda ainihin wato suke iya zuwa su hau jirgin ƙasa ya je ya sauke su a nan Mina ɗin. To idan aka kama hanya ana sanya wannan talbiyan, mutum zai faɗi labbaik Allahumma hajjan. To ya Allah, yanzu kuma mun shiga aikin hajji. To sai a kama talbiya kuma labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Haka sai a ci gaba ana ta maimaitawa, ana ta maimaitawa har a isa Mina. To idan aka isa Mina sai a ainihin wato sauka kowa a masaukin shi. To nan masaukin muhayyamat ne, wato shemomi ne, tentuna ne jama'a, ba wai gidaje ba ne irin na Makka da ake cikin hotels, amma su ma tentuna ne na zamani wanda akwai fankoki, akwai air conditions, akwai ainihin wato ruwan sanyi, akwai ruwan ɗumi, akwai wurin wanka, akwai wurin, ba tantuna irin namu da muke gani a garurukanmu wanda za a yi ta joga na ƙarfe iska na kwashewa. A tantuna ne waɗanda suke na zamani, wani ma an ka shiga ciki ma za ka manta a cikin tanti kake. To kowa an yi tsarin akwai inda za a ajiye shi, akwai kowane ƙasa, akwai kowane gari, akwai kowace a jiha da ƙaramar hukuma da makamantansu. Alhazai waɗanda suke da kan gado da tsari sun tsara wa mutanen ƙasashen su, hukumar Saudiya ɗin sun ba da wannan tsarin, sai dai wasu zaka je ka ga abubuwan nasu a burkice, Allah ya kyauta. Da haka sai ku sauka a ku, ku jira, ku yi ta zikirori, kuna karatun Alkur'ani, kuna abin da ya sawwaka. Ba wani abu da aka tsara cewa dole shi za a yi.
To a nan za a yi sallah azahar a lokacin azahar, amma ƙasaru, ku kiyaye jama'a, ma'ana raka'a biyu. Sannan a jira kuma zuwa lokacin la'asar. In la'asar ta yi, ita ma a yi ainihin wato a matsayin ƙasaru a lokacin la'asar. Sannan a bari bayan faɗuwar rana a yi sallar magriba a lokacin magriba raka'a uku. Dama ƙasaru ana yi ne a rakoyi a salloli masu raka'a hurhudu. Sannan lokacin sallar isha ta yi, ita ma a yi sallar isha a lokacinta a matsayin ƙasaru. A haka za a kwana a Muna a wannan yini na 8 ga watan Zulhijja, sai a wayi gari wato safiyar 9 ga watan Zulhijja, ranan wato tsayuwan Arfa kenan. Allahu akbar! Wanda wannan ranan, ranan da ake asalin aikin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira gaba ɗaya da hajji kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajju Arafa. To an wayi gari ranan safiyar Arafa, an yi sallar subahi a lokacinsa. To shi ma daga zaran gari ya waye, ku kiyaye, shi ma ba a tafiya cikin duhu. Amma nan ma kaga masu lalura ana iya yin gaba da su ko cikin dare ko kafin gari ya waye. Gari in ya waye, to ana son sai a fara shirin tafiya masallacin Mash'arul Haram, inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi bayani a cikin ainihin wato Alkur'ani. Amma saboda yanayin lokaci za mu saurara na insha Allah, sai in Allah ya kai mu shiri na gaba, sai mu ji bayanin abin da za a yi a ranar Arafa zuwa ranar sallah da abubuwan da za su biyo baya. Yan uwa masu albarka, a madadin hukumar gidan talabijin na Albani TV Kainuwa da Shan Allah da jami'an da suka taya mu kawo muku waɗannan shirye-shirye kamar da kuke gani kai tsaye, a su injiniya Bala Madaki da kuma sauran mukarraban aiki, a ni Abu Uwaisa Muhammad Abdulkadir Shifu nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullah.
ولي بذكرك يا ربي ضياء ينير القلب من تيه وذنب، يشتت من سواد الحزن حتى يعيد القلب حيا بعد كربي. ولي بذكرك يا ربي ضياء ينير القلب